Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu haɓaka kayan gona na jihar Zamfara, ZACCIMA, Alhaji Hassan Buhari Tafida Muradun, Sarkin Rafin Gusau, ya kai gaisuwar jaje da jajintawa al'ummar kasuwar 'yan mashin ta 'Yar Dole da ke nan Gusau, waɗanda ibtila'in gobara ya rutsa da su a shekaran jiya. Da yake jawabi, Alhaji Hassan Buhari Tafida ya jajintawa 'yan kasuwar tare da zagayawa shaguna daban-daban ya ga ta'adin da gobarar ta yi. Ya jajintawa 'yan kasuwar, ya ayyana cewa ba ƙaramar asarar dukiya aka yi ba, ya kuma roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mayar masu da alkhairin hakan. Alhaji Hassan Buhari Tafida ya jawo hankalin 'yan kasuwar cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Dauda Lawal, na da kyawawan manufofi na taimakawa 'yan kasuwa da rancen kuɗi da za su yi kasuwanci. Ya kuma yi wa 'yan kasuwar albishir cewa duka wanda ya cika ƙa'idojin da aka shata, ba da daɗewa ba insha Allah zai samu rancen waɗannan kuɗaɗe. Ya kuma ce su ci gaba da tuntuɓar cibiyar 'yan kasuwa domin neman ƙarin bayani akan manufofi da kuma shirye-shiryen gwamnatin jihar Zamfara ta His Excellency Dauda Lawal na tallafawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa waɗanda za su dogaro da kansu. Ya ayyana cewa da zaran gwamna Dauda Lawal ya dawo daga tafiya, zai sanar da shi tare da kwamishinan ciniki da masana'antu na jiha, Alhaji Abdulrahman Tumbido Maru. Idan za ku iya tunawa, a bara war haka shugaban ƙungiyar na 'yan kasuwa, Alhaji Hassan Buhari Tafida, ya jajintawa 'yan kasuwar 'yan babbar kasuwar Gusau waɗanda ibtila'in gobarar ƙone shaguna ya shafa, tare da ba su zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1 da wasu ƙananan 'yan kasuwa da shi shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar, Alhaji Hassan Buhari Tafida, ya jajintawa da kansa, da ƙungiyar 'yan katako da sauran wasu ƙungiyoyi da irin wannan ibtila'i ya shafa. Shugaban kafin zuwan shi jajen ya halarci bukin da aka yi na rantsar da shugaban ƙungiyar masu sana'ar sayar da motoci na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Lome. Ya taya wanda aka zaɓen murna tare da yi masa fatan alheri, ya kuma jawo hankalinsu na su ci gaba da tuntuɓar cibiyar 'yan kasuwa domin samun bayanai da shirye-shiryen gwamnatin jiha na ba da tallafi ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar. Ziyarar dai daban-daban ta samu halartar daraktan cibiyar 'yan kasuwa da masana'antu da haɓaka kayan gona, ZACCIMA, Alhaji Lawal Janjunan Tsafe, da Malam Aminu Fataken Shanu, da mataimakin shugaban ƙungiyar, da sauran shugabanni na ƙananan hukumomi da daraktoci daban-daban da sakatarora na wannan cibiya. Ƙarshen rahoton kenan, Jabir Muhammad, Jigo TV, daga Gusau, babban birnin jihar Zamfara.